على الدين كله ولو كره المشركون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake ƙaddara haɗuwarmu a wannan bagire mai albarka na Markazul Kitabi wa Sunna, wuri wanda yake ɗaya daga cikin wurare da ake gudanar da al'amura na musulunci, musamman al'amari na wa'azi, tunatarwa da karantarwa. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya dawwamar da wannan wurin, masu jagorancin wannan wurin, Allah Maɗaukakin sarki, masu jagorancin wannan wurin, masu jagorancin wannan wurin, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka, wanda suke raye, wanda suka rasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu, ya bi rahama a bayansu. In uwa masu girma, kamar yadda kuka gani a sanarwa da muka hutar akan cewa a yau akwai wa'azi mai taken al'ilmaniya wa atharuha fil mujtama'in Naijeri, ma'ana ilmaniyanci da kuma tasirinsa a cikin al'ummar Nijar. A cikin wannan maudu'in za ku ji wata baƙuwar kalima wadda ba ku saba ji ba. Kenan wannan yana buƙatar a ce mun yi bayanin wannan kalimar, me ma'anarta, suwaye ke da wannan kalmar, menene tarihi na wannan kalimar. ‘Yan uwa masu girma, wannan maudu'in za mu kasa shi gida huɗu: al'ilmaniyatu ko kuma atharul ilmaniya fi majali as-siyasa, tasirin ilmaniyanci a al'amari na siyasa. Sannan na biyu, atharul ilmaniya fi majali al-iqtisad, tasirin ilmaniyanci a al'amari na tattalin arziki na ƙasarmu. Sannan na uku, atharul ilmaniya fi majali ta'lim, tasirin ilmaniyanci a al'amari na karantarwa, a al'amari na ilimi na boko. Sai na ƙarshe, atharul ilmaniya fi majali thaqafa ko as-thaqafi, tasirin ilmaniyanci a al'amari na al'adunmu na 'yan Nijar. ‘Yan uwa masu girma, idan kuka lura a wannan karatun na buɗe sa da karatun Alkur'ani, kuma wannan karatun Alkur'ani ya ƙunshi wasu ayoyi guda biyu ne, wadda idan kuka fahimci ayoyin to kun fahimci karatunmu. Aya ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Maƙiya addini suna so su tushe hasken Allah, su tushe hasken musulunci. Allah ko yayi alƙawari zai cika haskensa, zai cika addininsa, ko da ko a ce kahurai sun ƙiya. Aya ta biyu ta ce Allah shine ya turo da manzo don saboda ya ɗaukaka addinin musulunci. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya turo da manzo da gaskiya da addini na gaskiya, ya turo manzo da shari'a da addini na gaskiya dan ya ɗaukaka wannan addinin akan sauran addinan da suke a ban ƙasa, ko da ko a ce mushrikai sun kyamaci haka. Idan ka fahimci wannan ayar, to za ka fahimci wannan muhadarar tamu dalilinta. ‘Yan uwa masu girma, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka faɗi a cikin wannan maudu'in namu akwai wata kalima wadda ta ce mai yiwa baƙuwa ga wasu, amma sananna ce ga ma'abota ilimi, ‘yan boko da kuma masu karatun addini karatu na zamani na addini.
Abbas Alarama, ana jin ka nan gari Abbas Alarama.
‘Yan uwa masu girma, al'ilmaniya, ilmaniyanci da Hausa kenan, da Turanci suna ce masa laïcité, ma'ana da Faransai suna ce masa laïcité. Me ake ce ma laïcité? Me ake ce ma ilmaniyanci? Daga cikin ta'arifa cikin wannan ilmaniyancin suke cewa al'ilmaniya hiya harakatun ijtima'iyya tahdifu ila sarfin nasi min al'inayati bil akhirati ila al'inayati bid dunya. Shi ilmaniyanci, laïcité, wasu jama'a ne da suke da tunanin ƙoƙarin kawar da tunanin mutane, kawar da mutane daga kula da lahirarsu akan zuwa ga kula ga duniyarsu. Ma'ana a kawar da mutane, a mantar da su lahira, kawai ya kasance abun da suke nema, abun da suke buƙata, abun da yake a gabansu shine duniya. Wannan shine ilmaniyanci a wani ta'arifi. A wani ta'arifin kuma suke cewa al'ilmaniyatu hiya iqamatul hayati ala ghairi asasin min ad-din. Abinda ake ce ma ilmaniyanci, laïcité, shine ayi rayuwa ba tare da an danganta ta da addini ba. Wannan a taƙaice shine ma'anar ilmaniyanci. Shi yasa a wata ibara suna cewa alladiniya, ma'ana wanda suke cewa babu addini ko kuma wanda ba su damu da addini ba. Yana da kyau musan menene tarihi na wannan ilmaniyancin, yaushe ne aka samu laïcité. ‘Yan uwa masu girma, ilmaniyanci ko ‘yan ba ruwanmu da addini ko kuma laïcité ya samo asali ne a lokacin da Turawa suke hwama da musiba da zalunci da danniya ta alkanisa. Idan suka ce alkanisa, suna nuhin addinin suna Kiristanci ko kuma Iglis. Ma'ana an yi wani lokaci da ake ce ma alƙurunul wusta, da Turanci da Faransai suna ce masa me suna Moyen Âge. Ma'ana alƙurunul wusta, an yi wani lokaci wanda ya kasance addinin Kiristanci shine ke jagorantar Turai da ƙasashen Amurka. Su ne abin da suka ce za a yi, abin da ba sa so shine ba za a yi ba. Su suke ɗora wanda suke so akan mulki, su suke jidda wanda suke so daga mulki. To sai ya kasance dama addinin nasu an harrafar da shi, ma'ana addini ne wanda an juyar da shi. To sai ya kasance ya yi nisa da gaskiya, domin daga cikin abin da suke yi a wannan lokacin masu addinin Kiristanci shine su babu ruwansu da duniya, ƙoƙarinsu shine neman lahira. Idan kuka lura, Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu daga cikin labarin mutanen Annabi Isa alaihi salam, sai kita wa rahbaniyata nibtada'uha ma katabnaha alaihim, da rahabaniyanci da suka ƙirƙira wanda ba mu ɗora musu ba. Menene rahabaniyanci a addinin Kiristanci? Shine gudun duniya, nisantar duniya. Daga cikin gudun duniya shine su yin aure. Daga cikin gudun duniya shine ba sa sa takalmi. Daga cikin gudun duniya, nau'in kaya guda kawai za su sawa. Daga cikin gudun duniya, ko da yaushe a cikin iglis suke, da sauran abubuwan na rahabaniyanci. Kenan sai kasance addinin nasu ya shahara da gudun duniya. To gudun duniyan yasa sai ya kasance duk abin da ya zo na ci gaba, duk abin da ya zo na development, duk wani fabrikin wani abu da za a yi, sai su ga ai wannan zai ɗauke ma mutane hankali daga neman lahira, sai su hana wannan. Sai ya kasance duk wanda ya zo da wani sabon ilimi, wannan Christian kin ko wannan Kirista, wannan Iglis kin tana yaƙarsa, ma'ana sun hana ƙasar Amurka ci gaba. Dalilin wannan sai aka samu mutane sun fara zanga-zanga akan suna kyamar wannan Iglis kin, ma'ana suna kyamar addinin Kiristanci. Dan me yasa? Dan addinin Kiristanci a wannan lokacin ya hana su ci gaba. A wannan lokacin suka fara zanga-zanga. Ƙasa ta farko da aka samu ta yi zanga-zanga ta hitar hankali ita ce ƙasar Faransa, wadda suka da ƙarshe suka tumɓuke shugabannin Kiristanci, suka tumɓuke addinin Kiristanci, suka ɗora son zuciyarsu, shine ma'ana ilmaniya a 1905. A wannan lokacin sai ƙasar Faransa ta kasance Me suna pays laïque, ma'ana ƙasa wadda babu ruwanta da addini. Bayan ƙasar Faransa sai sauran ƙasashe suka ta biyowa baya, irin nasu Ingila, irin nasu Birtaniya, irin nasu Amurka da abin da ya kama da haka. ‘Yan uwa masu girma, a taƙaice wannan shine tarihi na mi tarihi na ilmaniyanci, ma'ana masu ra'ayin mu babu ruwanmu da addini. Malamai suke cewa wannan ilmaniyancin na mutum ya ce babu ruwan shi da addini, waɗanda daga cikin waɗanda suka ƙarfafa gwiwa na samu wannan ra'ayin na laïcité, na ilmaniyanci, akwai Yahudawa. Domin lokacin Yahudawa suna zamne a ƙasashen Kiristoci, a ƙasashen Amurka, a ƙasashen Turai, suna zamne, amma kullum cikin rikici suke da masu addinin Kiristanci. Don me yasa? Don saboda masu addinin Kiristanci suna ganin Yahudawa su ne suka kashe musu annabi su, shine annabi wa? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan wannan kuma sun ji labari a cikin addinin Yahudanci suna cewa Annabi Isa ɗan zina ne, ba ɗan Allah ba ne. To sai ya kasance Kiristoci a wannan lokacin suna ƙyamar Yahudawa, har ya kai ga suna yawan faɗa, har ya kai ga Yahudawa suna rasa wurin zama a ƙasashen Kiristoci. Kai, akwai lokacin da aka yi a ƙasar Faransa, lokacin da suka tashi za su kori Yahudawa daga ƙasarsu, suka yi sanarwa duk wani ba Yahude ya bar musu ƙasa. Waɗanda suka tsere suka tsere, waɗanda ba su tsere ba aka tara su a hili mai girma, aka jera su, aka kwance cikinsu yana kallon sama, aka hau da mutane akan dokuna, dokunan nan aka kore su suna sukuwa akan waɗannan mutanen, sai da suka yi face-face da naman su kamar tattakakken karmami da jakkai suka canye suka tattake. Akan me suna dawaki, an gane ko? Dokuna, dawaki. ‘Yan uwa masu girma, sai da ya kai ga Yahudawa suna kuka, suna neman afuwa akan cewa a yi musu alfarma a bar su su zamna a wannan ƙasashen. Da ƙarshe sai da aka yi yarjejeniya ta kowace shekara a lokacin tunawa da aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin sallar Kirismas, sai shugaban Yahudawa ya zo a Église a gaban dandazon Kiristoci, an mammare sa da takalmi, an tattaka sa, ya tashi ya tafi, don saboda mi? Don saboda ramuwa akan mi? Akan wulakancin da suke ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine halin da Yahuda suka samu kansu a ƙasashen Turai. Idan ka diba ba nesa ba ma, abu labarin Hitler da su kaɗai ya ishe ya nuna maka tabbas a lokacin Yahudawa ba sa zaman gani ga ba sa zaman ga maciji da Kiristoci. To wannan yasa Yahuda suka ce abu guda ne kawai zai sa mutane su bar kyamar mu, shine mu kore musu tunanin addini. Domin in kana da addini ne za ka yi imani da Annabi Isa, balle ka tuna da cewa mun muna wulakantar da shi. To mu kore musu tunanin addini daga kwakwalwarsu, wannan shi zai sa mu zamna lafiya. Wannan yasa Yahudawa suka goya ma wannan tunanin na ilmaniyanci, na laïcité baya, har ya samu ɗaukaka, har ya yaɗu a ƙasashen Turai, da ƙarshe ya bazu a ƙasashenmu na Musulmai. Wannan a taƙaice shine tarihi na mi? Shine tarihi na laïcité, la séparation de l'État et de l'Église, ma'ana raba addini da hukunci, raba addini da rayuwa, raba addini da siyasa. ‘Yan uwa masu girma, masu ra'ayin laïcité sun kasu kaso biyu. Akwai al'ilmaniya al-mulhida, akwai al'ilmaniya ghairul mulhida. Ilmaniyawa wanda suke mulhidai. Me ma'anan mulhidai? Su ne alladhina la ya'taqiduna bi wujudillah, su ne wanda ba su ma yadda da cewa akwai Allah ba. Su ne masu cewa Dieu n'existe pas, ma'ana babu Allah. Ba su yadda ma da wai akwai ma addini ba. Su ne wannan al'ilmaniya ghairul mulhida, al'ilmaniya al-mulhida. Ba su damu da addini ba kwata-kwata, ba su yadda da ma cewa akwai Allah ba. Irin waɗannan ana wahalar samun su a ƙasashenmu, amma akwai su har a yanzu a ƙasashen Turai da ƙasashen Amurka da sauransu. Sai ilmaniya ta biyu, nau'in masu laïcité ko ilmaniyanci nau'i na biyu, su ne al'ilmaniya ghairul mulhida. Su ne waɗanda ya'taqiduna bi wujudillah wa ya'taqiduna bid-dini, lakinnahum yarawna anna ad-dina muhtasarun am anna ad-dina muhsarun fil masajid la alaqata lahu bil hayati al-ijtima'iyya was siyasiyya wal iqtisadiyya was thaqafiyya. Ma'ana su ne masu ganin shi addini ya ta'allaka da masallaci ne, ya keɓanta a masallaci ne kawai, amma sauran rayuwa ta siyasa, sauran rayuwa ta kasuwanci, sauran rayuwa ta ilimi, wannan addini baya shiga a ciki. Kenan su sun yarda da addini, amma sai dai addini bakin masallaci ne, a yi sallah, a yi azumi, shi kenan shine addini. Babu ruwansu da sa kaya na addini, babu ruwansu da karantarwa ta yadda ake kasuwanci addini, babu ruwansu da abubuwa na addini da abin da ya kama da haka. Idan Kiristoci ne, su ma babu ruwansu, abin da dai yake addini a wajen su ne aje iglis kawai. In musulmai ne, addini a wajen su ne aje masallaci kawai, amma da an hito daga masallaci shikenan an rabu da addini. Wa'yancan na farko zai tabbata a kansu faɗin Allah Maɗaukakin sarki da suke cewa innama namutu wa nahya wa ma, me yake da suna, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suna cewa rayuwarmu kawai ta duniya, mu mutu ne mu rayu, babu abin da yake kashe mu in ba lokaci ba. Ma'ana zamani shi yake kashe mu, ɗabi'a nature ita take kashe mu, amma ba wai wani Allah da ake cewa ba. Su wannan su ne ra'ayinsu. Kenan sun samu kansu ne a duniya kawai haka, nature ne ya samar da su, ɗabi'a ce ta samar da su, don haka babu ruwansu da wani itikadi na Allah Maɗaukakin sarki. Su kuma wa'yancan sun yi imani da addini, amma matsalar su, abin da ba su yi imani da shi ba shine kasancewar addini a cikin komai a kaisa. Sai suka saba ma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kaffa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Jazakumullahu khairan. Kenan su sun yarda da komai, amma ba su yarda da cewa ba a cikin komai za a yi addini. Kenan wannan ayar ba sa aiki da ita akan cewa ya ku wanda kuka yi imani ku shiga a cikin addini gaba ɗaya. Me ma'anan ku shiga a cikin addini gaba ɗaya? Ai ma'ana ya kasance rayuwarku gaba ɗaya ta Allah ce. Qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Jazakumullahu khairan. Ba su yarda da wannan ayar ba. Ba su yarda da cewa ba rayuwa gaba ɗaya addini ce. Abinda dai suka yarda shine addini ya ta'allaka da wasu ayyuka ne da an yi su an ƙare, sallah, hajji, azumi, shikenan. Ƴan uwa masu girma, wanda suke da wannan ra'ayin muna da irin su a wannan ƙasar, wanda kuma za mu ga misali na irin su idan muka zo a wajen bayani na atharul ilmaniya fi ta'lim, tasirin ilmaniyanci a wajen ilimi na karatun boko. Kamar yadda muka ce, za mu raba wannan muhadarar tamu gida huɗu. Na farko, tasirin ilmaniyanci, tasirin laicite a wajen al'amarin da ya shahi siyasa. Rishin sa'ad da muka yi, daga cikin ƙasashen Turai ma, ƙasar da take ta kasance ita ce uwar gijiya a gare mu, kamar yadda suke faɗi, ita ce Faransa. Wannan shine babban rashin sa'ad da muka yi. Wannan yasa duk ƙasashen da Faransa ta rena sai ya kasance al'amari na laicite yana tsananta sosai, yana tasiri sosai. Dan me yasa? Dan saboda asali ƙasa ta farko da ta fara laicite ita ce ƙasar Faransa. Ƙasa ta farko da ta fara raba addini da siyasa ita ce ƙasar Faransa. To mu ma wannan lokacin da suka zo sai ya kasance sun tahiyar da mu akan al'amarin da suke akai. Ma'ana da suka zo a ƙasar mu ma sai suka sanya ƙasar mu ta kasance pays laïque, ma'ana ƙasa wadda babu ruwanta da addini. Wannan yana tasiri sosai kuma yana ci gaba da tasiri, domin hatta a yanzu waɗanda suke hukumomi ba ta hanyar musulunci suka zo ba, amma duk da ba ta hanyar musulunci suka zo ba, shugabanninmu ne kamar yadda addini ya karantar da mu. Idan wani ya kau, idan za a zo da wani, ba ta hanyar addini za a zo da shi ba. Idan za a yi al'amari na ɗaukar ma'aikata, idan za a yi al'amari na naɗa ma'aikata, za ka gani da wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba za a naɗa. Don me? Don ana ganin ai shi al'amari na siyasa babu ruwansa da addini. Wannan laïcité yasa wasu daga cikin 'yan ƙasar mu suna ƙyamar shari'ar musulunci, suna ƙyamar a yi hukunci na addinin musulunci. Da yawa daga cikinsu suna ƙyamar wannan don saboda tasirantuwa da laïcité. Wasu daga cikinsu suna ƙyamar wannan don saboda jahilci. Wasu daga cikinsu suna ƙyamar wannan don suna ganin ai da an fara shari'ar musulunci ai shikenan tasu ta ƙare, don su karatun boko kawai suka yi, ba su karatun addini ba. Kenan yanzu malamai ne za a kawo su ja ƙasa. Sai mu ce muku Allah ya gafarta muku, ai ba haka ba ne. Dan mun kira a yi shari'a ba yana nufin ba in za a shari'ar dole malamai su ne za a sa gaba, ba dole sai haka ba. Shugabanmu da yake akai yana iya ci gaba da hukuncinsa, ya ci gaba da shugabancinsa tare da cewa shari'ar musulunci ake. Ministocin da ke da kwai, ko da shari'ar musulunci za a yi, su za su ci gaba da ministancinsu in ba wasu daga cikinsu da dole sai an hudda su ba. Ina fatan kun gane wannan. ‘Yan uwa masu girma, wannan tasiri na ilmaniyanci a ƙasarmu shine dalili na koma bayanmu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu abubuwa guda biyar, yace idan abubuwa guda biyar suka same ku, to abubuwa guda biyar za su same ku. Daga cikinsu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru hukmallahi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Idan ya kasance ko kuma illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'd ma fi aydihim. Ba za a taɓa samun musulmai ba su ƙi hukunci da littafin Allah Maɗaukakin sarki. Ba za a taɓa samun mutane su ƙi hukunci da littafin Allah Maɗaukakin sarki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai ya kasance Allah ya ɗora maƙiyansu a kansu. Idan ya kasance ba ma hukunci da littafin Allah, wannan zai jawo maƙiyanmu su hau a kanmu domin mun kauce ma karantarwar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa da maƙiyanmu suka san cewa ɗaukakanmu a cikin addinin mu take, ɗaukakanmu a cikin riƙo da addinin mu take, sai ya kasance suna ƙoƙarin raba mu da addinin mu. Shi yasa Umar daga cikin aqwal kinsa yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islami fa in ibtaghayna al-izzata bidunihi adallana Allah. Mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Idan muka ɗauki wata hanya wadda ba ta musulunci ba, muka nemi ɗaukaka ta wajen musulunci, to Allah Maɗaukakin sarki zai ƙasƙantar da mu. Kuma wannan shine a cikin abin da muke. Ƙasashen musulmai sun yi watsi da hukunci na addini, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙasƙantar da su, ya ɗora maƙiyansu a kansu. Don haka yan uwa masu girma, wannan ilmaniyancin idan har ba mu rabu da shi ba a fanni na siyasa, to ba za mu taɓa ci gaba ba. Ba za mu taɓa ci gaba ba. Maƙiyanmu ko sun hita sai sun komo, don mun rabu da wasu ne mun kama wasu, su kuma maƙiya dukkaninsu guda ne. Mahuta guda ce a gare mu, shine mu kama addininmu, mu yi shari'a ta Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu girma, daga cikin tasirin ilmaniyanci a fanni na siyasa shine za ka ga idan aka zo wani taro na al'amari na siyasa, tare da cewa masu taron musulmai ne, amma a yanzu wai al'amarin ya kai ga bayan an kirawo shugaba na musulmai, kamar yadda suke cewa, ma'ana babban limami na ƙasa ya buɗe da addu'a, sai an kirawo babban limami na kiristoci shi ma ya buɗe da addu'a. Wannan ya saba ma aqida ta alwala wal bara. Wannan dukkaninsa yana ɗaya daga cikin sharri na me? Sharri na ilmaniyanci. Sharri na ilmaniyanci yasa a fannin siyasa, idan aka ga malami na siyasa ko mai riko da addini yana siyasa, shikenan sai a ce ya lalace, shikenan. Babban misali shine zaɓe da aka yi wancan wanda ya wuce. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan limammai da ya huto takara ta shugabancin ƙasa. Yanzu mutane babu wanda ya tsone musu da idanu in ba wannan malamin ba. Ina malami, ina siyasa? Alhali siyasa asalinta daga addini ne. Kalmar siyasa wanda ya fara koya mana ita shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a hadisi da yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'il sun kasance masu yi musu siyasa, masu shugabancin su su ne annabawa. Don haka addini baya rabuwa da siyasa.
Idan aka ce siyasa, an ce hukunci. Allah yake cewa inil hukmu
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Allah madaukakin sarki cewa hukunci na Allah ne, don haka siyasa ta Allah ne, Allah shi ya san abin da ya dace da mu, don haka addinin da ya ɗora mana na musulunci, shari'ar da ya ɗora mana ita ta dacewa da mu, domin shi sanin abin da muka dace. ‘Yan uwa masu girma, idan kuka lura, ilmaniyanci, laïcité, kishiyar mu ce. Ƙasashen Turai sun kama laïcité sun ci gaba, amma mu ƙasashenmu wallahi in sun riƙe laïcité ba abin da za su ci in ba baya ba. Su sun yi laïcité ne don saboda addinin su ya hana su ci gaba, addinin Kiristanci. To mu kuma addinin mu na musulunci bai hana mu ci gaba ba, domin ci gaba ana samun sa ne ta hanyar ilimi. Shi kuma babu addinin da ya kwadaitar akan ilimi kamar musulunci, domin aya ta farko ta farko a cikin Alkur'ani ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
Na'am.
اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم.
Jazakumullahu khairan. A cikin wannan surar Allah madaukakin sarki ya zano wasu kalmomi guda biyu wanda da su ne ilimi gaba ɗaya yake tahiya, da su ne ci gaba yake tahiya, shine alqira'a da kuma alqalam, karatu da alƙalami na rubutu. Babu addinin da ya kwadaitar akan neman ilimi kawar mi kamar addinin musulunci. Idan ya kasance Kiristanci su ana koyar da su neman lahira ne kawai, wanda shi yasa suka kori addinin suka kama duniya, to mu musulunci ya ce muna wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Na'am.
ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Jazakumullahu khairan. Wannan malumai suna ce masa shi'aru tarbiya al-islamiyya, ma'ana take na tarbiyyar musulunci shine ka nemi lahira da abun da Allah ya baka, amma kada ka manta rabonka na duniya. Ashe mu addinin musulunci ya koyar da mu kamar yadda muke neman lahira mu nemi duniya. Ashe laïcité ba ta da gindin zama a ƙasashen musulmai. Matuƙar muna son ci gaba, to dole sai mun kawar da wannan ra'ayin mummuna. ‘Yan uwa masu girma, sai mu zo ga gaba ta biyu, shine atharul ilmaniyya fi majali al-iqtisadi. Tasirin ilmaniyanci a fanni na tattalin arziki. Masu ra'ayin ilmaniyanci suna ganin musulunci baya da alaƙa da al-iqtisad, ma'ana tattalin arziki. Amma babu addinin da har yanzu ya karantar da kasuwanci kamar addini na musulunci. Idan ka duba a sauran addinai, mafi yawanci ba za ka ga babe na musamman ba da aka sama mi kitabul buyu, amma idan ka ɗauki littafan fiqhu gaba ɗayansu za ka samu kitabul buyu, in ba kaɗan daga cikinsu ba wanda suke muktasar, wanda suke takaitattu. Ashe musulunci ya koyar da mu komai. Dalilin zakuwar ilmaniyanci, sai aka samu tasiri na wasu abubuwa wanda musulunci ya haramta muna. Abu na farko shine intisharun riba, shine yaɗuwar riba a cikin mujtama'inmu. Yaɗuwar riba, domin yanzu lokacin da ilmaniyanci ya zo sai ya madda komi yana da alaƙa da banki, komi sai ka tafi banki. Idan kuma an ce banki, an ce riya, ko da yake ba kowanne banki ba ne ke riba, amma mafi yawancin bankuna riba suke yi. ‘Yan uwa masu girma, matuƙar ƙasashen musulmai suna son ci gaba, sai sun rabu da riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar'i wa akhadhtum adnab al baqari wa taraktum al jihada sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuka yi kasuwanci da riba, shine muhallu shahid kin namu, mu bar sauran. Idan kuka riƙi riba, kuka bar yada addinin Allah, kuka bar ƙoƙari a cikin addinin Allah, to Allah zai tabbatar muku da kaskanci, babu wanda ya isa ya ɗauke muku da wannan kaskancin har sai kun koma addini ku kun bar cin riba. Idan ka lura, mafi yawancin ƙasashen musulmai zaka ga in aka ce maka a gai bashin da ke a kansu, to ko jariri wanda za a yi nan da shekara 10 in aka aihe sa, in ya mutu, wannan bashin yana a kansa. Mana da za a raba bashi da ake biyar ƙasashen musulmai, misali ƙasar mu ta Niger, ka je kai bincike bashin da ake biyar ta, da za a raba shi ga wanda suke a raye, to.
To da sai mutum ya mutu bai biya wannan bashin ba, dan saboda me? Dan saboda yawansa. Kuma haka ake ta ci gaba, haka ake ta ci gaba. Me yasa wannan bashin da ake ci na menene? Na riba ne, ana ta'amuli da bankuna na riba. A cikin Alkur'ani babu wani laihi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai yin sa ya shirya yaƙi da shi in ba riba ba. Allah ko za ka tuna ayar ya ayyuhal ladina.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Na'am.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira a cikin wannan ayar yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci riba. Idan ba ku nisanci riba ba, to ku shirya yaƙi da Allah Maɗaukakin sarki. Kai ka san ko ba a ma kwatantawa ko? A ce Allah ya ce ka shirya yaƙi da shi, ai ina ji kuka kawai ya kamata a ce ka aza. Ba ma wai kai ma zancen wani tunanin wai ya za ta kwashewa ba. Domin kai ma tunanin ya za ta kwashewa yaƙi da Allah, to kamar ka raina Allah ma ne. In uwa masu girma, wannan shine munin riba. To lokacin da Yahudawa, lokacin da ilmaniyanci zo, laïcité ya zo, sai ya dora mana riba. Idan za a biya mutane salaire ta hanyar riba, sai an ciyo bashi a yi shi. Idan za a yi aiki kaza, sai an ciyo bashi a yi shi. Sai suka takaita mu ga riba, wadda ita kuma takaituwar musulmi da riba za ta jawo ci bayansu. Amma alhamdulillah, albishirinku, albishirinku, a kwanakin baya akwai da yawa wanda busan muhimmancin wannan labarin ba. A kwanakin baya akwai labari da aka ba da wanda yake tabbataccen labari da Nijar da ƙasashen waje duka sun yada wannan labarin. Nijar ta sayi kamfanin Bank Islamic, bankin musulunci. Ta sayi wannan kamfanin, ma'ana ta sayi hannun jarinsa cikin kashi 80 da 15, ma'ana kashi 500 ne babu. Wannan biyar kin baya da tasiri. Yanzu kenan abin da za a fi akan cewa banki na Islam, bankin musulunci, ya zamanto mallakin Niger. Idan kuma aka ce bankin musulunci, ba ana nufin Niger kawai ke da kwai ba, duk ƙasashen da ke da kwai bank Islamic ya kasance mallakin Niger ne. Wasu za su iya su ce ai bankin musulunci ma ana riba, sai mu ce amma duk da haka akwai wani abu na lura a ciki. Dan me yasa suka sa masa Bank Islamic? Sunan ma kawai abun menene? Abun alfahari ne. Sannan bayan wannan, ba ko da yaushe suke ta'amuli da riba ba. Bayan wannan, a cikin bankin in kana so ne zaka yi ta'amuli da riba, in baka so ba za ka yi ta'amuli da riba ba. Amma sauran bankunan, ka so ko baka so ba, sai ka yi ne, sai ka yi ta'amuli da riba. Ashe wannan bankin da Niger ta saye yana buƙatar a ce mun kula da wannan bankin. Masu kuɗinmu wanda suke da kishin addini su kai kuɗaɗensu a wannan bankin su aje, su riƙa mu'amala da wannan bankin don wannan bankin ya haɓaka. Domin bankin in ya haɓaka, masu ilimin sanin tattalin arziki suka ce Nijar in dai har bankin musulunci ya ci gaba, bankin nan da Nijar ta sayi in dai har ya ci gaba, to ta kama hanya na ƙirƙira kuɗinta na kanta. Domin ƙasa ba za ta iya ƙirƙira kuɗinta na kanta ba sai tana da bankuna a ƙasashen waje wanda su ne za su riƙa mu'amala da sauran kuɗaɗe nata da wasu kuɗaɗe na sauran duniya. Ashe idan muna son ci gaba, idan muna kishin musulunci, wannan bankin mu kai mu ɗaukaka shi, wannan bankin mu kai ajiya a ciki. Akwai compte daban-daban, akwai compte tawfir, akwai me yake da suna, compte wada'a da abin da ya kama da haka. Ku bi dai bayani akan wannan. Da haka muna kira ga musulmai su koma ga wannan bankin na musulunci. Ashe abin kumya ne a ce musulmai sun ƙaurace ma wannan bankin, ko Niger ta sayi bankin kuma a ce da ƙarshe ya ci wannan bankin ya ci baya. Yan uwa masu girma, daga cikin tasirin laïcité a fannin tattalin arziki shine yaɗa caca a cikin al'umma. Shi yasa da Faransa ta zo, yana daga cikin abin da ta zo muna da shi shine me? Shine kale-kale. Dan me yasa? Dan ayi caca. Dan me yasa kuma suke so ayi caca? Dan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi caca tana ɗaya daga cikin abun da yake jawo fitina a cikin al'ummar musulmai. Innamal khamru wal maisiru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Na'am.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya zano wasu abubuwa daga cikin su ta innamal khamru wal maisir wal ansabu ila akhir al aya. Rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku nisanci caca dan saboda ku rabauta. Ku nisanci caca domin shaiɗan ne yake tura ku zuwa ga caca. Malamai suka ce wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya nuna girman caca ta hanyar yadda ya haɗa ta da me? Ya haɗa ta da shirka. Idan ko Allah ya haɗa abu da shirka, to yana nuna me? Yana nuna girmansa. ‘Yan uwa masu girma, kenan daga cikin tasirin laïcité sun yaɗa caca ta kale-kale, caca ta data robo, caca ta kaza, caca ta kaza, caca iri-iri dai ga sunan ta salula da abin da ya kama da haka. Dan me yasa? Dan saboda sun san dalili ne na rushewar ƙasashen musulmai matuƙar ana samun wannan. ‘Yan uwa masu girma, daga cikin tasirin laïcité a fannin tattalin arzikinmu shine me yake da suna fardi zamanat, shine tilasta assurance. Kana da motar ka sai a tilasta maka dole sai kayi assurance. Kana da moton ka dole sai a tilasta ka sai kayi assurance. Akwai wasu wurare kuma daban-daban da ake yin assurance. Musan da cewa assurance a musulunci haramun ce, kamar yadda malamai na zamani suka tahi a kai. Domin a cikin assurance, bayan wasu fitinoni, akwai fitinoni guda biyu. Fitina ta farko shine akwai riba a cikin assurance. Fitina ta biyu kuma shine akwai cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
A cikin assurance akwai cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, akwai zalunci. Wannan assurance dalilin ta yasa mutane babu ruwansu da accident, babu ruwansu da in sun yi accident su tada hankali. Dalilin assurance mutum zai kwashe wani, in ya fito daga cikin mota hankalin shi kwance, a ina da assurance, a jawo assurance. Da a ce ya san da ba assurance zai muka ba, mutumin nan ya mutu, raƙumi 100 zai biya, da ba zai yi hattara ko ba zai hattara ba? Amma dalilin assurance sai ce sai in kwashe ka in kwashe banza. Dalilin assurance cikin sauri ya kwashe mai moto ko kuma ya goge ma wani motar, sai yana ganin ba komai ba ne, ai yana da assurance. In uwa masu girma, sai dai kada in bar ku a cikin duhu in ta da rigima. Na ce assurance haramun ce, amma kuma za mu yi dan saboda me? An yi me? Dan saboda an tilasta muna. Babu yadda muka iya. Ko ba Yahudawan ba, yanzu Yahudawan ƙasar mu ma sun tilasta muna. An gane da kyau ko? Kenan dole sai mun yi. Dan saboda me? Dan saboda an tilasta muna. Yana ko ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a ɗauke ma mutum laihi shine ya kasance an tilasta sa akan yin abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah wada'a an ummati, inna Allah rafa'a an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Abunda aka tilasta mutum akan yayi, to Allah ya madaukakin sarki na ɗauke masa laihi. Amma in ba shi ba, assurance haramun ce a musulunci, dan saboda cin dukiyar mutane da zalunci. Yan uwa masu girma, yana ɗaya daga cikin tasirin laïcité shine fardu dariba, shine tilasta impôt, tilasta lanho. Ba san akwai wata Hausa bayan lanho? Lanho ne ko? To tilasta ma mutane sai sun biya lanho. Wai kun san da Turawa suna karatun addini? A jiya mun yi wa'azi a University Abdou Moumouni mai taken mai yake da suna Shubuhatul Mustashriqin wa Raddu Alaiha. Shubuhohin al-mustashriqun. Suwaye ake ce ma al-mustashriqun? Su ne waɗanda suke zuwa, Turawa da suke zuwa su yi karatun addini ba don komai ba sai don su riƙa yaɗa shubuha, ba don komai ba sai don abin da yake na amfani a cikin addinin su yi Su raba musulmai daga yinsa. Ba dan komai ba sai su san abin da musulunci ya karantar da musulmai, wanda in suka yi zai ciyar da su gaba, in suka nisance sa zai ciyar da shi baya. Su yi ƙoƙari su ga sun kawar da musulmai daga wannan abu. Almustashriqun sun san da cewa a lokacin baya suwa ake ɗora ma lanho? A lokacin manzon Allah da lokacin khalifofi suwa ake ɗora ma lanho? Suwa ke ba da lanho? Ku bani amsa, suwa ke ba da lanho? Kahurai ke ba da lanho, masu son zama a ƙasar musulmai. Amma yanzu to arna, kun ji baba ya ce arna, to arna in ma akwai sunan da yake arnanci, to arna su ke ba da lanho. Yanzu suka ce sai mun rama, ba sun sa kakanninmu sun ba da lanho ba, to yanzu su ba su ba da lanho, su za su riƙa ba da lanho. Kakanninmu sun ba da lanho ko ba su ba da lanho ba? Sun ba da lanho. Wannan daga cikin sharrin laïcité kenan. Ƴan uwa masu girma, daga cikin sharrin laïcité, kamar da muka faɗi, akwai impôt daban, akwai lanho daban. Impôt mafi yawanci shi ya shahi a me yake da suna harakan kasuwanci ne. An gane da kyau ko? Wanda yake tuka wata mota ko wanda yake da wani shago sai ya biya wannan lanhokin. Da harakar dédouanement, dukkaninsu wannan ya saba ma karantarwar musulunci. Muna yi ne don saboda an cilasta muna. Kuma me yasa da a ce mun kauce ma wannan hanyar ta dédouanement, ta lanho, ta impôt da sauransu, akwai wata hanya da musulunci ya huddo mana wadda ita za ta samu maye gurbin wannan hanyoyin na samun shiga, ma'ana na samun kuɗin shiga. Idan mun ce impôt ya saba ma karantarwar musulunci da dédouanement da sauransu, laïcité suka ɗora muna wannan, wani zai iya cewa to in ba amsar wannan kuɗin, ai ya za a yi a biya ma'aikata, ya za a yi a yi kaza, ai da su ne gwamnati take kaza. Sai mu ce ai kauce ma karantarwar musuluncin yasa ba ku samu hanya ta kuɗin shiga ba. Musulunci hanyar da ya karantar da mu ta samun kuɗin shiga ta baitul mali shine hanya ta amsar zakka. Amma sai Turawa suka hana gwamnati amsar me? Amsar zakka, suka hiddo musu da hanya wadda ba ita ce hanya ta mi ba, hanya ta addinin musulunci. Ashe da za a kawar da wancan hanyoyin, ga hanyar da musulunci ya kawo muna, amsar zakka. A asali a musulunci shugabanni su suke kula da wannan amsar zakka. Ma'ana, ƴan uwa, duka muna ba da wannan misali ne na tasirin laïcité, ba muna nufin ku zo ku hito ku yi zanga-zanga ku ce ba za ku yi ba. A'a, abu hanya ta ruwan sanyi don saboda a kawar da laïcité kin, in ya so sai a kawo mana hanyoyin da musulunci ya karantar da mu. Ƴan uwa masu girma, daga cikin hanyoyin da musulunci ya karantar da mu na samun kuɗin shiga shine ganima. Abun haushi, wai ana yaƙi, idan aka yaƙi maƙiya, yanzu sojawanmu da suke yaƙi a fagen daga, da suke akan iyaka suna yaƙi, kayan da suke kamowa na maƙiya, na motunansu, da kuɗaɗen da suke samu daga gare su, da wasu abubuwan amfani, akwai sojan da ya faɗa mini tattara su ake a ƙone. Dan Allah, da an bi musulunci, da za a yi asarar wannan? Ba za a yi asarar wannan ba. Wai kayan maƙiya a kwaso sai a ƙone su. Laïcité ta haramta mana cin amfanin me? Cin amfanin wannan. An je ana ƙwatar dukiyar mutane da zalunci. Ƴan uwa masu girma, wallahi wannan laïcité ba ƙaramin maida mu baya ta yi ba a fannin tattalin arziki, kamar yadda muka baro baya a fannin tattali, a fannin siyasa. Sai mu zo ga na biyu, wanda shine asalin ma wannan muhadarar, atharul ilmaniyya fi majalit ta'lim, tasirin ilmaniyanci a fanni na éducation, a fanni na ilimi, a fanni na karatun boko. Wannan shine asalin ma muhadarar tamu. Ilmaniyanci yayi tasiri a fannin makarantun nan mu na boko ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyin shine ya kasance Turawa sun hiddo da wata matière, wata madda da ake ce ma éducation sexuelle. Ana karantar da ita a ƙarƙashin matière ta EF, éducation sexuelle, da Larabci at-tarbiya al-jinsiyya, ma'ana koyar da ilimin jima'i. Da idona, muna zuwa nan, da idona na ga bidiyo a kwanaki wadda ake karanta, ake koya ma 'yan mata yanda ake sa capote, ma'ana yanda ake sa mi wannan hula ta mi, hula ta zina, da abin da ya kama da haka. Ana gaya ma, ana gwada ma 'yan makaranta yanda ake wannan. Na ga bidiyo, duk da yake ba ƙasar Nijar bace, amma dukkanin su programme guda ne. Wai yana da kyau ma mu san ina ne aka samu asalin wannan programme ta éducation sexuelle. Asalin wannan programme kin ta samo asali da ƙasashen Turai.
Su kuma dalilin da yasa suka sa wannan matière kin shine sun zamna sun ga al'amari na hwaɗe yayi yawa. An gane da kyau ko? Al'amari na alinhiraful jinsi yayi yawa. Me alinhiraful jinsi? Shine hiddo hanyoyi daban-daban don biya ma kai buƙata. Babu ƙasashen da ake yawan hwaɗe kamar ƙasashen Turai. To wannan abin yana tada musu da hankali, sai suka tattara almufakkirun, suka tattara ma'ilmanta nasu, suka ce ku diba ku ga wace hanya za mu iya ɓullo ma rabuwa da wannan al'amari na yawan hwaɗe da ake samu. Da ƙarshe sai suka zo a wani tunani. Meye tunanin? Shine suka yi wata théorie, wata nazariya. Suka ce da yunwa da sha'awa kusan ɗaya ne. In mutum yana jin yunwa, hankalinsa yana tashi, in ba ya ci abincin nan ba hankalinsa bai kwantawa. Haka sha'awa ko in ta taso masa, sai wanda Allah ya marahama. To suka ce me yasa ba ma samun ta'addanci na ƙwacen abinci sai ta'addanci na ƙwacen biya ma kai sha'awa? Suka ce abin da yasa ba ma samun ta'addanci na ƙwacen abinci shine dan saboda abinci ya wadata. Dan saboda abinci ya wadata, an san yadda za a samo abincin, an san yadda za a cin sa da sauransu. To sai suka ce to haka shi ma al'amari na sha'awa, in muna so ya rage, to dole sai mun yi ƙoƙari mun sa wannan abun ya yawaita, mutum ya san yadda zai biya ma kansa buƙatarsa in sha'awa ta taso masa, wannan zai sa ya rage. An gane théorie kin? Sun kawo wannan ne don saboda mi? Don saboda a rage yawan sabo. Sai suka sa daga cikin programme kin, yaro kamin ya ƙare primaire a tabbata da ya iya ilimi, ya iya jima'i, ko kuma a tabbata da ma ya yi jima'i. Wannan shine programme kin da suka sa. Bayan wannan shekaru aru-aru, kusan na manta akwai shekarar na riƙe ta, amma na manta shekarar, domin su sun jima da sa wannan programme a tsarin su. Yanzu da ƙarshe da suka ga programme kin ta zamanto bala'i, domin bata biya buƙatar komai ba, abun sai ƙara rincaɓewa yake yi, sai suka ce to tunda mu mun lalace kenan, me zai hana mu masa wasu ma su lalace? A bazo abun shi ma a sauran ƙasashe, don saboda kada a yi ta dibin ƙasashen mu ne kawai ake samun yawan zinace-zinace. Sai suka bazo muna shi a nan ƙasar, har aka samu projet wanda suke biyan gwamnati kuɗi don saboda a koyar da wannan matière. Ba a jima ba kwanakin nan aka hudda wannan matière kin. Wai sai aka samu wani daga cikin mulhidai wanda dukkanin mutum mai kishin addini yayi murna da wannan matière kin da aka hidda, da wannan éducation sexuelle kin da aka hudda. Wai sai an ka samu wani mulhidi ya huto yana inkari, yana mu'arada, yana ƙiyayya da wannan dokar da aka hudda. Har ma a cikin magungunansa yana sukar malumai, yana nuna cewa su makarantun ne na boko an yi su ne don a koyar da mutane ilimi, al'amari na addini a koyar da shi kowanne Kirista ya koya ma ɗansa Kiristanci a gidansa, Musulmi ya koya ma ɗansa Musulunci a gidansa. Don haka abin da ya saba ma addini, don me yasa za a yi ta cewa sai an hudda shi da karatun boko, alhali kuma ilimi ake ba mutane? La ilaha illallah. Rubbul banina ma'a ta'lima tarbiyatan yumsi biha naqisul akhlaqi muktamila. La taj'alu al-ilma fiha kulla ghayatikum, bal 'allimu an-nash'a ilmun yuntiju al-amala. Me ya amfanin ilimin da ba zai koya wa mutum kyakkyawan ɗabi'u ba? Me ya amfanin ilimin da mutum zai koya da ƙarshe ya je ya zina da ƙanwarsa? Me ya amfanin ilimin da mutum zai koya da ƙarshe ya je ya mari iyayensa? Dan mi? Dan saboda a makarantar boko ba a koya masa tarbiyya ba. Asalin ilimi shine ladabi, idan babu ladabi to ilimi bai yi amfani ba. Ƴan uwa masu girma, masu irin wannan tunanin ana samun su a wannan ƙasar tamu, masu tunani na laïcité. Masu irin wannan tunanin muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Idan har su musulmai ne, to su san da cewa shi musulunci shine al-istislamu lillah, shine miƙa wuya ga Allah, ma'ana miƙa wuya ga Allah akan komai, abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da Allah ya ce a bari a bari. Dan haka idan har kana musulmi, ka yadda kai musulmi ne, ba munahukin musulmi ba na afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, to tabbas abin da ya saba wa musulunci a komai, a siyasa, a boko ne, a kasuwanci ne, za ka yi ƙoƙarin ganin ka nisance sa kuma ka sa an nisanta daga gare sa. ‘Yan uwa masu girma, ana nuna mini lokaci yayi.
Ba mu faɗaɗa bayani akan wannan fanni na ilimi ba. Muna fatan akwai huɗubobi da muka shirya akan wannan, za a karanta wannan hudubobin a yaɗa wannan abubuwan da muka zano, domin ba asali ban ma kai ga asalin hudubar ba, asalin bayani akan fasadin da laïcité ta yi a ƙasashenmu na harakan cakuɗa maza da mata, na harakan APS da harakan tsiraici da abin da ya kama da haka. A hudubobi in Allah ya so za ku ji su. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu da masu irin wannan ra'ayin da wannan tunanin na laïcité. Inda muka samu daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.